Electro Mall.
Electro Mall.
Electro Mall. Zan je har da iyalina.
Electro Mall.
Electro Mall. Bismillah, mu shiga daga ciki ga ikon Allah.
Zo ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall.
Wata 2 injin wankin mu lalace. Wata 2 AC mu ta lalace. Fridge fa wata 2 ya lalace. Shi isa Alhaji na ce mu gargado mu taho Electromall. Nan ne za mu samu kaya mai inganci. Kalli fa.
Wancan ya gano, baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Kin aminta da ingancinsu?
Alhaji.
Kaf a jihar Kano ba su da na biyu.
Ai ingancin nasu ne ma shi isa na ce mu zo. Kuma sannan kayan suna da kyau da quality.
Kin ga bayan TV a nan gurin suna da AC AC kala kala, sannan suna da electric na gas, suna da komai da kika sani na alatu.
Kuma idan ka siya har gida za su kai mana.
Har gida?
Har gida, Alhaji.
To shikenan, bismillah, zaɓi wannan ko wancan.
Da gas kuka tabbas ko yana da sauƙi.
In baki kuɗi na ki je ki ebo min wannan a bakwa shi kwarab.
Hajiya, lafiya kike ta faɗa? Me ya faru?
Dole in yi faɗa. Ka duba ka ga abin da ta ɗauko min. Ina jona ta a wuta sai ji kake wal kamar an ɗauke wutan NEPA.
Ai laifinku ne. Muga la hajiya kin sai kwali, la hajiya kin sai roba. Hajiya, ga inda zaki je ki sai kayan ki mai inganci, siyan nagari mai da kuɗi gida. Gashi nan Electro Mall.
Ina wannan kamfani yake?
Mu je in nuna miki gurin nan.
Hajiya, zo nan ki siya.
Ku zo ku ganar wa idan gani ya kori ji hajiya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Malam, wannan kuma menene shi?
Wannan tsotsau kenan, tsotsa hayaki yake.
Ai ka ce in dawo gobe, malam.
Duk wani abu da yake sani yana amfani da wuta a nan gurin in kika zo za su baki garanti. Nan kaɗan kika gani kaya suna sito.
Gaskiya ne.
Kamfani ne nan.
Electromo za mu muje.
Electromall.
Babu na biyunsu a jihar Kano. Domin ƙarin bayani, waɗanda suke other state za su iya neman lambar wayarsu. Gurin su ba ɓoyayye ba ne, suna nan a cikin jihar Kano.
Za ku same su a number 26B Post Office Road a Kanon Dabo. Electro Mall, Electro Mall, domin ƙayata gidajenku.
Electromo za mu muje. Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
Hajiya Hafsa.
Ya.
Fato da shawa na?
Shawa ya yi.
Masha Allah. Zainab da yalla.
Alhamdulillah.
Usman.
Abin da ya sa muka zo. Mun zo ne mu kawo muku ziyara mu kuma ga yanayin zaman naku. Ka san tun da na sai muku gidan nan, ban san ma yaya gidan yake ba. Zuwa ne mu ga irin yanayin zaman naku. Kuma na sha yi maka abubuwa, Usman, ba don komai ba don ka zama mutum. Kuma yanzu ma dalilin da ya sa na yi maka wannan saboda ka zama mutum a cikin mutane. Kar ka yadda in ji, kar kuma in gani. Ke ma ki zama shaida, kin ga duk abubuwan da na yi muku. Dama ke ce mai mara masa baya.
Yaya, Allah ya babu matsala.
In ya ƙara yin wani abu na rashin ji, to ba zan lamunci abin da kake ba.
Insha Allahu baba ba ma zai yi ba.
Ba zan ɗauka ba, ba zan lamunta ba, don ka saka wannan a kanka, ya shiga kunnenka wannan magana. Iyayi dai an maka ka gani.
Usman, ni ɗan wannan ɗin da zan maka. Kaga dai ana yin abubuwan nan, ana taimaka maka, ana yin abubuwan nan ne saboda ƴarmu. Domin mu daɗa samun mutunci a gurinka. To Allah ka kaba mu kunya. Ka riƙe ta hannu biyu, Usman. Ka ji tsoron Allah akan lamarin nan. A riƙe amana. A riƙe amana. Ana taimaka abubuwa da yawa ana saboda ganin mutuncin yarinyar. A riƙe amana, Usman. Kan mu same ka da wani abu wanda yake ba shi kenan ba. Tashi. Yaya?
To.
An Hafsa, ba ku sha ko ruwa ba.
Ba sai mun sha ba.
Ba komai, a gurguje ma muke. Madalla. A huta lafiya. Allah ya sa.
To gida.
Gaskiya Zainab, in ce hala dai babanku maciyin goruba ne.
Maciyin goruba. Baban nawa ne maciyin goruba?
To in ba goruba ba, sarkin gori. Ki duba fa ki ga yanzu abubuwan da aka zo aka yi min a nan gori, yayi min kaza dan in yi kaza dan in yi kaza. In har dan saboda Allah aka yi wa mutum ya kamata.
Gori mai gida, babana yake maka gori, gorin me ya maka?
Yanzu dan Allah in nan gidana ne za a yi min haka?
Amma fa mai gida, ba gori suke maka ba, kuma ba wai sun maka maganan nan ne don sun baka gida ba. A'a, suna yi ne don a samu ka shiryu ka daina abin da kake mai gida. Ni ma ba jin daɗi na ba ne a ce mijina kaza, mijina kaza, mijina kaza.
Allah ka bani gidan da ifi wannan. Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka kawo ɗauki ta inda ban zata ba, ka bani gidan da yafi wannan.
Amin.
Yanzu dan Allah nan gidan mota za ta iya kwana. To yanzu akwai mutumin da a cikin nan garin yana da gida titiri da dab sai guda 80 su shiga cikin gidan da swimming pool da waye, amma ki duba fa ki gani kujeran nan muna zaune duk abu yana cakar mu katako, amma duk da haka wai kin ji yana wai an mana ne dan kaza.
To yanzu dai ɗan sha lemu sai ka huce.
Kai ba sha ba da Allah. Ba zan sha ba.
Ban gane ba za ka sha ba. Daure ka.
Ban in sha to. Ya zan yi.
To shikenan ai. To buɗe bakin.
Kai gurinka na zo. In kai min wata magana sai na zabge ka da mari kaga wuta. Bari in gaya ma, tunda kai baka da lissafi, baka da ƙwaƙwalwa ko baka isa kai min abin da Allah bai mun ba. Kaga idan ka zage ni ma a banza, idan ka yabe ni kuma kanka ka yaba. Zagi baya ƙari. Dan ma mutum ya je ya zauna ya zage ni, kansa ya ɓata wa lokaci. Shine wai har kake lallaɓawa kana zuwa gurin ƴar uwata.
Ka gama?
In ban gama ba me za ka yi min?
Wajen sana'ata?
Ina
Ina neman abinci zaka zo ka ci mutunci na?
Ni ba ni da sana'a.
Cin mutuncin ya bar ƙofar gidan su yarinyar da nake so zan aura, kuma ka dawo wajen sana'ata. Kai ba za ka yi sana'a ba sai dai ka zo akan mace. A yanzu an daina rigima akan mace.
To in ban yi faɗa akan mace ba akan wa zan yi?
Mai kunnen ƙashi.
Eh? In ka ji haushi ka daina zuwa gurinta. In ka ji haushi tsoron ka nake ji.
Wulakancin nan da kake mun ya fara isa ta. Ba na yau ba na gobe.
Rannan ma ka tare ni, yau ma ka taren, wallahi ba zan rabu da kai ba.
To me za ka yi min? A dake ba zan da ku ba, sai dai zagin kawai abinda aka iya a min a zage ni. Kuma wallahi ka zage ni in na jini ma in luka ma ina da baki.
Wannan karan ka taro abin da sai ne shari'a da kai. Ba ka ce za ka yi ajalina ba?
Eh.
Ba ka ce za ka yi ajalina ba?
Eh.
To in Allah da za ka ga me zan ma. Kai ba ɗan arzai ba ne?
Idan ɗan arzai ne ni, kai ba ɗan adaka ba ne?
Na yadda ni ɗan adakawa ne.
Ta, kai ba ɗan majema ba ne?
A majema ba abin da za ka layance min.
Han majema ina zuwa. Kuma da kake magana har kwakwatawa ba abin da za ka layance min. A kwakwatawar. Ai akwai wani ma yana nan a kwakwatawar. Ko? Ya damfaru wani. Mun gane ai. A kwakwatawa akwai mutanen kirki, akwai kuma 'yan damfara. Mun san komai, ba abin da za a gaya mana. Kuma daga yau sai yau, bari in gaya ma, duk ranar da na ƙara ganin ka a gun wannan yarinyar, ai ƴan uwata ce, ka san me zan ma? Ni halaka ka zan.
Kuma zan shigo arzan duk abin da za mu yi da kai. Kar ka ƙara zuwa wajen sana'ata. Dan nan wajen neman abinci na ne, shine mutunci na. Duk abin da za mu yi da kai, kar ka sake zuwa wajen.
To bari in gaya maka, ai takamar sana'a jarinka zuwa fa kai kake karɓo kayina yi a singa su baka ka ɗora 100 100 200 ko daga baya in ka shiga rigima ai ta banka fa kai nan kai nan fa shine fa mun san komai.
To amma ai dai
A baku amana, a baku amana ku ci. Ka je ka samo kayan bashi, mutum baka san wahalar da ya ci ba ya haɗa kayan sa ya zo ya baka. In ka siyar kuma ya ka je ka hidimar aure.
Yasa ka zo kake cin mutunci.
Ku hidimar suna da haƙƙin mutane, haka ba kuke. Ba abin da kuka iya sai zagin mutane. Ku aibata shi, shi kawai kuka iya. To baka ci banza ba. Ka tafi masallaci ka yi sallah asuba, ka yi azahar, ka yi magariba, ka yi isha, sannan kuma ka dawo kan banci. Lokacin da ya kamata ka je gida ka yi wuridi, sai ka zo bakin mai shayi, sai ka la'anci wancan, sai ka tsine wannan. To ina za ka kai sallarka? Ina za ka kai azuminka? Ka ɗauki zunufi na zagin ɗan uwanka. Kuma ba wanda kuke zagi sai junanmu muke yaga. Mu yago nan mu haka ne mana. Tsoron ka zan ji. Tsoron ka zan ji. Kai, tsoron ka. Wallahi tsoron ka.
Ustaz. Baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ai ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa.
Allah ya tsina.
Me ka isa kai? Me ka isa kai?
Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu a halin yanzu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, wanda ake min laƙabi da Ɗamar. Lallahi wahidul qahhar, wanda ya halicci maganin kowace irin larura. Allah ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. Tuntuni Allah mu ya sanar da mu shi. Sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a wajen magabatanmu ta sa muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da bayyana wannan magani na HIV, wanda cikin taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, duk irin daɗewar da larurar HIV ta yi wa mutum, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin da nake harhinsa a halin yanzu, in dai ya amfani da shi, da yardar Ubangiji cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan muna kira da waɗanda muka ba su magani suka warke, kuma hasali suke tunanin ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Cikin taimakon Allah muka ɗau maganin nan muka ba su, to da yardar Allah maganin yana kasancewa garkuwa a tare da su. Sannan waɗanda ba su taɓa kamuwa da wannan larura ba ta HIV, wannan shine rigakafinta. Matuƙar mutum ya yi amfani da shi, da yardar Ubangiji shi da HIV sai dai ya ji ana labarinta a wani wuri. Domin maganin ɗun jiɓe ɗa a nane biyar ɗin imajin bellati tarihi in gane ma. Sannan muna kira da waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Ubangiji muka ɗau wannan maganin muka bashi, duk irin kamun da sikila ta yi masa, za ka ga yana fitsarar da ita da yardar Allah, domin maganin yana ratsa asalin jininta, ka ga yana fitsarar da ita. Wannan Allah ya halicce da jini AS, da kuma wannan Allah ya jarabce da jini SS, kuma suke jin tsoron auratayya domin kar jini ya cuɗanya da jini a ɗau larura, wannan larura ta sikila. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin suka sha, maganin yana zama tarihi a tare da su. Darajar wannan wata na Rabi'ul Awwal mai albarka ta sa mun yi ragin kaso 50 cikin 100 a cikin magungunan domin sauƙaƙawa 'yan uwa musulmi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, Ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri, muna aiki a bakin kasuwa Litinin da Talata. Sannan mazauna ƙasar Chadi, muna a garin N'Djamena, unguwar Gati, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa. Sannan mazauna jihar Garin Billiri, unguwar Bishiya, muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowanne sati. Sannan mazauna birnin tarayya Abuja, muna unguwar Area 1 Afro.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka
Ɗaurin goro sai taimaka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale surukansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.
Ni ne. Ina wanki?
Baya nan, ya aka yi?
To ina so in gaya miki, ko in ce in gaya wa 'yan gidanku. Mai kashi ba zai wa mai tusa dariya ba. Mai bunu a jiki kuma ƙarya yake ya nemi gudunmawar gobara wallahi. Bari in gaya miki. Kuma duk abin da i a banza ko zagin da ya min a banza, kansa ya zaga. Kuma in ya isa shi ɗa ne shi, izo gaba da gaba ya same ni, ni mu yi da shi, ba ya je ya tara jama'a neman suna yana zagi na ba.
Rashin mutunci kenan ka zo yi.
In shi na zo, me za a yi min?
To tun da yanzu baya nan, sai ka tattara ina ka ina ka tafi. Idan ya so, in ya zo sai ku yi tare. Tun da yanzu baya nan, ba zai yi ka zo ka tara wa mutane jama'a unguwa ba.
Au, hakkin iya samun bakin magana, ga abu nan rashin mutunci har a cikin gidanku. Kullum kina yawo gashin ki a buɗe, kin manta mala'ikun rahama sun tsine wa macen da ta fito da gashin ta ana gani. Ba kwa sa kaya sai na rashin mutunci, nan a farke, nan a yanke, nan ku matse ku ɗame, duk bai gani ba, bai zage ki ba, sai ni zai zaga.
To ai kai abin zage shi yasa aka zage ka. Kai ma ai ba mutunci ne da kai ba, bari a maka abin mutuncin.
To ai na ga maka ma ibada ake zuwa kai ki fa aikatau fa aka kai ki. Mun san komai, mun san komai, labari ya zo mana kuma da idan mu aka yi a garin nan. Maimakon a je maka a yi ibada, a bauta wa Ubangiji, a samu lada, sai aka kai ki a aikatau gidan takari. Kin zama takari ko? Ai kamo ki aka yi, muna da labari. Da aka tashi jefar da ke ma Lagos aka je aka aje.
Babu komai, ai neman halak ne. Kai in ka isa mana ka je, ai sai dan baiwa ne ma yake zuwa. Je ka, tun da baya nan kama gaban ka, je ka bana.
In ban tafi ba, me za a yi mun?
To.
Eh, ba zan tafi ba.
To idan baka bar nan gurin ba, za ka ga me zan yi yanzu a nan gurin, za ka gani.
Lungu da sako tun mun sani kina bin maza yawo tare tare, a goyo ki a babur, a tako ki a mota mai duhu mai tintak. Duk bai yi magana ba a nan unguwar, sai ni za a tsangwama. Mun san komai.
Kaga, in baka da mutunci, ni ma bani da mutunci. Duk abin da ka tara ka samu, daidai da kai nake, ka ganni nan. In baka da mutunci, ni ma bani da mutunci.
To me kika isa?
Baya jin
Ke kin isa? Ke din me za a yi mun? Kafin Allah ne ni. Nan gari nan bari sadakin agalawa, ba yadda za a yi da ni. Idan ka zage ni ban rama ba, wa ka zaga? Babanka. Idan ka zage ni ban rama ba, wa ka zaga? Babanka. Idan ka zage ni ban rama ba, ka zagi mai garinku. Idan ka zage ni ban rama ba, ka zagi mai unguwar unguwarku. Idan ka zage ni ban rama ba, kanka ka zaga. Kuma duk mai ganin wani a banza shine banza. Duk wanda zai je ya zauna i huɗu ba i zage ni, to baban sai ya zaga. Kana hawa mambarin Juma'a ka zage ni, to ni kuma sai in je samo benci, sai in hau, sai in miƙe zanga kenan, sai in wa babanka zagin tsaman nama, sai kuma in wa babanka kai ma zagi na tsaman nama. Ko da yake almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. Ba kyau mu rinka cin naman junanmu, muna zagin junanmu. Allah ka bani haƙuri, Allah ka ba Usman haƙuri na zagina da ake yi. Iyayena suna ji ana zagin ɗansu, kamar yadda kai ma an zage ka, babarka za ta ji an zagi ɗanta, ko babanka ya ji an zagi ɗansa. To haka ina da iyaye. Almuslimu akul muslimu. Kuma na yi tunani musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba kyau muna zagin junanmu. Allah ka ba Usman haƙuri.
Allah ka samun haƙuri da juriya in an zage ni in shiru, in kuma gaba da gaba akai, maimakon in ka zagen in rama ko mi faɗa. Allah ka sa min haƙuri. Duk mai haƙuri yana tare da Allah, Allah kuma yana tare da mai haƙuri. Na gode.
Baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi.
Makaranta makaranta ce a Jigawa, wanda bai san makaranta ya zama banza. Na siyo cokali zai koma ludayi. Gara gwauro da tuzuru kan cokali. Gara gwauro da tuzuru ludayi. Makaranta zai koma.
Usman. Kai ka zama haka? Usman, kai ka zama haka? Ikon Allah. Duniya ba yadda baya yi da mutum. Usman, kai zan gani ka zama haka?
A ban gane ba, kina ta wani kina ta awizi. Menene?
A baya fa ba irin ficakan da baka yi da kuɗi ba. Ashe haka Allah zai maida ka? Usman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Usman, a Daidaita Sahu ka koma kake tukawa?
A Daidaita Sahu ai sana'a ce. Tun mutumin da ya ɗauki sana'arsa sana'a zai arziki a cikinta. Ni ma ba siya ne ba, ba zaɓa ne ba. Allah ne ya hukunta zan yi. Don haka na riƙe ta da muhimmanci kuma ta yi min da kyau. Ai na ga da kyau tunda ba ƙwaya kika ga ina sha ba, kuma ba zage-zage kika ga na fito ina yi ba. Ai ta yi min da kyau.
Ai a banza a wofi ne. Ai kai ka san iyayena masu kuɗi ne. Ni ba yar gidan talakawa bace. Da kuɗin mu ka gani. Fito da ni da ka ringa yi a cikin gidan ma saboda rashin ji ne irin nawa na ringa bin ka. In ban da rashin ji ma irin na me zai da kai? Har na ringa biye ka. Yanzu gashi yadda Allah ya maida ka.
Ta yi min da kyau.
Ah, Allah ya kiyaye. Ah, Allah mun gode maka. A Daidaita Sahu.
Ke kuma iya haka ma ya ishe ki a rayuwa gantali. Iya gantalin da kike kullum. Mahaifinku yana can yana fafutukar yadda zai je ya auno muku masara, ku kuma kuna can bakin asibiti a auna muku hoda kwano kwano, wasu ku shafa nan, ku shafa nan. To Allah ya karuwa, Allah ya karuwa. Sai kin gama kwalliyar za ku tafi wajen fati, ruwa ya sakko, sai fuskar nan ta zama darmanawa damban kenan. Iyaka aka ya ishe ki.
Alhamdulillahi, man da nake saya in shafa ne yasa har ka ganni ka ce kana so na. Kalli skin ɗina, inda bana shafa mai zaka ganni har ka ce kana so na?
Kuma duk ba ku kuka na kasani ba, na riƙa kawo muku kuɗin kuna ci. Dama duk wanda zai daka tabariki ba abin da zai tsinana. Ƙarshen sa rigar sa nan a yage, takalminsa ya huje.
Haka ne. Eh.
An yi asara.
Ka dai jira a Daidaita Sahun da kake fama da shi.
Ke kina jin maganar babanku ne? Dan Ladi lecturer. Eh? Ko ba lecturer ba ne? Iya haka ma ta ishe ki a rayuwa. Dan Ladi lecturer shine daidai da ni.
Baya jin magana, baya jin magana, nan
Dan Ladi lecturer. Daidai da ga kina sha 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 ba kya jin magana iyayenki. In aka fita tun safe ba za a dawo ba sai ƙarfe 9 na dare.
rayuwa ta yi masa daɗi,
Kowa sai ya zo iba ri a ta muku ƙaryar waya iPhone.
masa kowa nan kashi
A sa ku a gaban mota. Ana aikin ganta iPhone ce wallahi. Babanku ya tafi masallaci, ke kuma kin tafi yawo. Can tun ƙarfe 7 na safe ba za a dawo ba sai 9 na dare.
duniya za ta yi maka
A'a, an ɗauke ku
ɗaurin sai ta
can akan waya iPhone a ɓata muku rayuwa. Ai ƙara ma haka.
sai
Kai kuma ka sai wayar 700,000, gyatumar ka bata da 1,000 a gida.
Kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi.
Hayya mana!
Rayuwa ta yi masa daɗi, ya raina kowa.
Hayya hanya!
Rayuwa ta yi masa mando.
Wallahi mata Usman ta iya girki. Ta iya girki. Wallahi.
Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah cika. Ki Ci me?
Haba Usman, dan Allah, dan Annabi Usman, yunwa nake ji, ka bani in ci. Gigi kazan nan ko kaɗan na in sa a baki na, yunwa nake ji Usman, ban ci abinci ba na kamo hanya na taho gidan nan Usman.
Gaskiya zan gaya miki, irin wannan rayuwar da kika ɗauka wallahi babu inda za ta kai ki. Wace irin rayuwa ce wannan? Ya kamata ki zama kina da zuciya, ya kamata ki ja mutuncin kanki. Na gaya miki ne miki iyaka da gidan nan, to yanzu me kika ƙara zuwa yi nan gidan?
Layi na daɗe ban ci ba, na daɗe ban ci kazan ba Usman.
Tashi ki fita. Tashi ki fita. Tashi ki fita. Ke kuma me au har lemo kika kawo mata ma kenan ko? Ke kike ba ta goyon baya kenan ta dasa zuwa nan gidan ko? To wallahi ranki ke ma zai ɓaci. In gwa riƙe min nan, ba ta ci ba, riƙe min nan. A ce min nan, dama ke kike sangarta ta.
Ka taimaka min Usman.
Ke kike sangarta ta, riƙe min nan go, wallahi kina ba ta a auren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina ba ta tana cikin ci aurenki.
Usman.
Wallahi tana gutsira kin gutsira aurenki. Tana taunawa kin tauna aurenki wallahi. Kina haɗiya kuma kin haɗiya aurenki. Tashi ki fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi ki fita. Tashi ki fita.
Yanzu Usman, duk ƙaunar da nake maka nan na zo gidan ka na ci abinci Usman.
Eh, eh, eh.
Sai ka fige Usman.
Tausayin ki zan ji?
Ka dubi girman Allah Usman, ka taimaka min.
Ni ina da tausayi, ni tausayi na ake ji? Ba da ku ake goya baya ba, ai aka yi min abin da aka ga dama. Sai yanzu da na zama mutum za a lallaɓo kenan ko a raɓe ni, an ga na zama mutum ko? Dama haka al'umman mu suke. Kulli yaumin idan baka da shi ba wanda zaka gani. Kowa sai ya guje ka. Amma ranar da omo ya kala ma sharri, ka fara samun kuɗi ko rigar ka ta fes fes, sai kowa izo. Wanda ma baka san shi ba, wanda ma ba yaran ku ba ne, kawai sai ya zo ya ce aya aboki aboki namu ne, da shi ya namu ne shi ko, sai shikenan sai kai ta ganin tilin mutane, kowa sai ya zo ya ce dan uwansa ne kai.
Dan Allah ka ban kofi ga ɗaya in yi Usman. Kaina ya fiye aka zan ka dubi girman Allah Usman, ka taimaka min.
Ki ba ta zaki idan ba ta ci sai ba muna ni ki karɓa a hannuna.
Usman, ka taimaka min Usman.
Dan Allah dan annabi ni in ki karɓa a hannuna.
Taimaka min ko gatsa ɗaya in yi Usman.
Gashi to ki karɓa mu gani. Dan ya ce ki karɓar zaki. Me tsidewa zaki? Bakin naki ma sai na goge ba za ki ci ba. To ki tashi ki fita. Idan ba ki bata kin ba da auren ki. Kar ki sake ki bata ruwana, kar ki sake ki bata, na gaya miki. Kuma wallahi idan kina son kanki da arziki, idan kina son zaman lafiya, idan kina son mutuncinki ya tsira, ki guji zuwa nan gidan. Kina da ƴaƴa kin haife su, in suna kishin babarsu to su sai miki abin da ranki yake so. Ni kuma ba haihuwa ta kika ba, kakata ce kawarki. Don haka babu dangin iya ba na baba. Ki je can ki zumuncin ku ke da ita, fita ki je. Wallahi ina so in tabbatar miki da wani abu wanda baki san shi ba. Baki san ni ba ko? Labari na kike ji ko? Shine na ce baki san ni ba, labari na kike ji ko? So kike sai kin burge su. Ni ba na buƙatar in burge wani. Ba na buƙatar mutum ya yaba min, ko ka yabe ni, ko kar ka yabe ni, ko ka ce ina da kirki, ko kar ka ce ba ni da kirki. Ruwanka. Ruwanka, kai ka gani za ka iya. Kuma wa'annan suna ɗaya daga cikin mutanen da suka cutar da ni. Duk su suka hana ni in yi rayuwata. Su suka hana ni in karɓi gadona. Duk wani abu su ne sanadin shiga cikin rayuwata. Da su aka haɗa kai aka hana ni in sai da masallaci. Har wasu suke buɗar baki suke cewa wai na ce zan sai da masallaci. To a addini babu sai da masallaci ne? Idan gado ya zo maka a cikin masallaci kuma kana ganin cewa za ka shiga cikin wani hali, kuma shi kaɗai mahaifinka ya ban maka, shi kenan kuma sai a ce kenan baya cikin gadonka, shi mahaifin namu ya gina. Ko kuma lokacin da ya gina ya tara al'umma ya ce musu wannan masallacin gashi nan ya ba da shi ga al'umma sadaka, bai yi bayani ba. Sannan kuma muna da yawa a gidanmu, muka ga cewa za a shiga cikin wani hali, kuma addini ne inuna in za a shiga cikin wani hali za a iya sai da shi.
Kamar ya sai ka sai da masallaci?
Ina ruwanki?
Au dama baka bar maganan ba?
Ban batta ba.
Da nake jin kishin kishin dama da gaske ne.
Ban batta ba. Don haka zan dawo gare ki daga yau sai yau. Duk abin da zan gaya miki Kina jinsa a kunne ta nan yana fita ta nan ko? Kina so mu bata da ke? Kina so ki ga fushina? Kina son ɓacin raina? Thank you. Dalla, you can see to you to another tomorrow. You can try. Can you make a sentence? You know to understand?
Mai gida, ni ba wani gane wannan turancin naka nake yi ba.
A Ingila ne karatuna. A nan na zana JAMB. Kuma na ci biology. Na ci PHE, Physical Health Education.
To amma mai gida, matan nan da take zuwa kana mata wannan irin abu, naga ƙawar kaka ce.
Ba matsala, mu bar magana. Ba matsala, mu bar magana.
MI Ahmad Fabrics kun ci kasha kundin.
Wai ina kika ce mun ne? Au, Wusaitu. To ai ga na Wusaitu ɗin. Au, MI Ahmad Fabrics. Masha Allahu. Ah, to, wayo Allah.
Malam Bosho, na ganka a nan, malam.
Matata ce ta bani sallahun wani leshi. Na gama galautoyi na kaf a garin nan, sai ta bugo min waya ta ce me zai hana ka je Wusaitu MI Ahmad Fabrics. Shine na gazo. In dai na zo, ta ce zan samu wannan leshi a gurin.
Kai taka ta kawo ka, ni mata wata kawo ni. Ba na manta zuwa Usaitu ko dan wannan guri. Duk abin da nake buƙata in dai nau'in yadi ne, har ma da huluna.
Splendid, awata, kin ga wannan lesson.
Ye?
In dai ka zo wannan guri.
Ah, ah, bari mana. Malam, me haka?
Bari yarinya.
Kamar ya?
Zan kantsa miki mari wallahi.
Mari kuma.
Eh.
A a a a. Me ya faru ne?
Bawan Allah, mai ɗaki na ta aiko in siya mata leshi. Gashi na hango leshin a hannunsu.
Kwantar da hankalinka. Wannan ai ba zai sa kai da su ku kici kici ba. Cika.
To.
Kuma ku cika.
MI Ahmad Niger Fabric, suturar yadi kowace kala, har ɗinki za su yi malam.
Inda kayan ma suke, wannan sample ne idan mutum ya zaɓi abin da yake so in yana buƙatar sa da yawa, ga masu buƙatar ɗaiɗai zuwa guda biyu, ga masu buƙatar dila, ko in ce maka diloli, muna da su da yawa a sto. Kuma a wannan plaza tamu ai mun shirya muku kayan alatu don jin daɗin ku, don morewar rayuwarku. A wannan plaza tamu muna da supermarket, a wannan plaza tamu muna da pharmacy, a wannan plaza tamu muna da furnitures, a wannan plaza tamu muna da electronics. Kuma ba mu bar ku a baya ba. Don jin daɗinka da kai da iyalinka, mun ware wani waje na musamman domin mai ku je ku yi kwalan da makulashe, inda za ku je da kai da iyalinka ku sha askirin don jin daɗinku. Abin sai wanda ya gani.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful.
Fantastic.
Wonderful. Mu je ka noma nan?
Mu je in nuna maka.
Za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Za mu je, za mu je MI Ahmad. MI Ahmad. Zane na je Abuja Usai MI Ahmad. MI Ahmad.
Kar ku sake a baku labari, na ganar wa idona. Ina jin daɗin kuɗina, kuɗina sun min rana.
Za mu je ku ja ni.